Masu kallon barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To ba na kuma masu kallon mu ana iya bibiyan mu ta wannan namba da take a rubuce wacce muka karantawa kafin a tafi hutu rabin lokaci. Muna sauraro, sannan kuma yanzu layi a buɗe yake, muna sauraro daga gare ku wanda ya shafi tattaunawa, ba da shawara ko kuma tambayoyi da makamancin haka dangane da wannan shiri namu na kai tsaye. Muna godiya gare ku. Gabata malam, muna magana abin da ya shafi na mustahabbai a kan mutane ga wanda yake kan gargarar mutuwa, har an ambata guda biyu ko uku zan ce, abin da ya shafi laƙanta masa kalmar shahada da kuma shaidawa da manzon rahama da kuma a tabbatar da wilayarsa ga abin khalifofin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Na'am.
To shine abin da muke magana na wannan talqin ɗin, wato ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa anna aliyan waliyuhu ko hujjatuhu ko khalifatuhu.
Eh. Eh. Haka. Mm. Mm.
Hakanan za a jero waɗannan imaman da muka faɗa.
Haka.
Wa anna al-hasana khalifatuhu ko waliyuhu, khalifatu yani rasulullah.
Na'am. Na'am. To na'am. Assalamu alaikum malam. Hello, assalamu alaikum malama Rabi'atu daga Libya.
Ina yini?
Ina gajiya, ya gida, ya al'amura?
Lafiya ƙalau, sunana Ummu Muhammad.
To Ummu Muhammad daga Libya, haka yake?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Na'am.
Eh, haka yake.
Na'am, to muna miki barka da shigowa cikin wannan shiri namu na Ahkam. Ko me ake tafe da shi?
To na gode. Malam, tambaya ta shine lokacin da na haihu.
To, to,
Da na gama jinin istihara.
na'am.
Jinin haihuwa.
Ko a kashe tibin da yake gabanki, a kashe tibin da yake gabanki ko a rage sautinsa. Eh, jinin biki kenan.
Kashe telan abu. Shi kenan, to ban sake ganin wani jini ba sai da na yi 40, ranar da na yi 40 washe gari sai na ga wani jini.
Eh, haka.
To me hukuncin sallata?
To, masha Allah. To, gafarta malam. Mun ji wannan tambaya ɗin kun na.
To da yake cewa daga cikin yanayin tambayoyin da za a ringa, amma dai za a ba ta amsa.
Mm. Eh, haka.
Daga cikin yanayin tambayoyin da muke yi shine cewa akwai bayanin cewa ya zama a ainihin abin da muke magana.
Eh, to, eh,
Amma duk da haka babu laifi, za a iya faɗar tambaya kowace iri ce.
na'am.
Idan ta shafi abin da muke magana ana iya ba shi amsa kai tsaye, amma in bata shafa ba wataƙila ana iya bari sai wani mako ɗin sai a ba wa mutum amsa.
Eh, amsa a daidai lokacin. Haka ne.
To amma wannan ɗin za a amsa mata.
Haka ne.
Kamar yadda muka yi bayani cewa shi jini na haihuwa idan daga lokacin da ɗa ya fito, daga lokacin ko jinin da ya fito tare da fitowar ɗa ko kuma bayan ɗa ya fito sannan jinin ya fito, to daga lokacin da ɗa ya fito har izuwa kwana 10 shine idan jini ya fito za a ce masa nifasi, jinin haihuwa, jinin biki.
Eh, na'am. Eh, eh, mm, eh, eh. Nifasi ko biki. Eh,
Amma idan ya haura wannan kwana 10 ɗin, musamman kamar yadda ta faɗa, misali idan zubowa yake ta yi har ya huce kwana 10, sai muka ce daga kwana 10 menene iya sai ta koma idan a al'adarta tana da wani adadi da ta saba yi, sai ta ɗauka wannan adadin na al'adarta shine biƙinta.
eh, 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 na'am. Eh, shine biƙinta. Haka.
Idan kuma ba ta da adadi, ba ta san adadin ba, to kwana 10 shine ainihin jinin haihuwarta.
Eh, haka ne.
Amma daga kwana 10 zuwa kwana 18 in ya ci gaba da zuwa, za ta yi ihtiyaɗi, wato ta aikata abin da aka ce mai jinin haihuwa ta aikata, kuma sannan ta aikata ko ta bari, sannan kuma ta aikata abin da mai istihada aka ce za ta aikata.
Eh, ko ta bari za ta aikata. Na'am.
To wannan jini da aka gani bayan wajen kwana 40 shi kuma idan ya zamanto cewa zai iya zama jinin haila, misali kamar tana da al'ada, ta san cewa kaza ga wata tana yin jini, To idan ta sani ya wannan jinin da ta gani ya zo daidai da wannan lokacin da ta saba yin al'ada, me za ta yi?
Eh, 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 Eh.
To sai ta ɗauke shi jininta ne na al'ada, ba jinin haihuwa ba ne.
Haka ne.
A makarantar Ahlul Baiti jinin biki, nifasi, jinin haihuwa baya kaiwa kwana 40.
Haka ne. Eh. Iyakacinsa kwana 10 kamar yadda.
Yawwa, iyakacinsa kwana 10 nan, sai wannan ihtiyadi da muka faɗa.
Eh.
Saboda haka idan tana da al'ada, menene tana da al'ada?
Mm.
Tana da wani lokaci ayyananne, 1 ga wata ne, 2 ga wata ne, tsakiyar wata ne, ƙarshen wata ne, ko ma dai wani lokaci ne.
Mm. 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 Haka.
To idan wannan jinin da ta gani bayan kwana 40 ya dace da wannan kwanakin nata na al'ada, to sai zama na hailatta ne, ba jinin haihuwa ba.
Eh. Haka ne.
Wannan kenan.
Eh.
Idan kuma ba ta da wani ayyanannen lokaci, to wannan jinin in yana da sifa ta jinin haila, kamar yadda muka faɗa, ya kasance ja ne ko kuma jajajir ko kuma ja mai baƙi-baƙi kamar ruwan hanta-hanta, kuma ya zama ne yana da zafi, yana fitowa da kansa, to in yana da waɗannan siffofi na jinin haila, to zai zamanto cewa hailarta ne.
Eh. Eh. Mm. Kamar ruwan hanta. Eh. Mm. Mm. Mm.
Amma in ya zamana babu siffofin, ba kuma ba ta da kwanaki, ba ta da ainihin lokaci da ya zo a lokacin al'adarta ba, ko kuma ba shi da siffar jinin haila, to wannan sunansa istihaza, jinin istihaza ko kuma jinin cuta da akan cewa.
Ba kuma kwanakin ba. Mm. Bai zo a daidai lokacin al'adarta ba. Eh. Eh. Mhm.
Sai a koma lissafin da muka faɗa a baya na macen da take jinin istihaza kala uku ce.
Eh. Haka ne.
Ko kala uku, akwai mai yawa, akwai matsakaiciya, akwai kuma kaɗan.
Mm. Mm. Haka ne.
Matsakaiciya ko kuma ‘yar kaɗan ita ce wacce idan muka ɗauka auduga ce haka, to jinin zai ɓata cikin audugar kenan.
Eh. Eh. To na'am. To ga wata mana ko za a dakata ga wata tambaya ɗin haka. To na'am.
No.
Assalamu alaikum.
Ta'ala barakatuhu. Kuna lafiya?
Na'am. Alhamdulillah, kowa muke tare da shi?
Bukar Jibril ne kuna tare da shi insha Allah.
To Malam Bukar Jibrin daga
Daga nan Libya, ni dan Niger ne, a ina Libya yanzu.
to masha Allah, daga nan Nijar. To ko me tambayar ku?
Kuna nan lafiya ko?
Hello?
Ina tambaya ne akan mu yanzu zaman mu ba gashi nan mun bar iyalan mu mun zo Libya nan.
Na'am. To
Hello?
na'am, ina jin ku, ina jin ku.
Nace wai yana son ina malam ya ba mu karin bayani yanzu zaman mu wannan na Libya nan yanzu.
To misali akan wane ɓangare, abin da ya shafi ibada ko kuwa?
Bangaren iyalan mu haka matayen mu da muka baro su a gida.
Eh, can Nijar kenan.
Eh,
To aha, to ƙarin bayani ta wane ɓangare misali?
muna so ya ba mu
Haƙoƙinsu.
ta ɓangaren ma iyalan mu, wai saboda samari duka sun bar iyalan su can gida, su ko suna nan wani shekara yake yi, shekara 2 sun ake yi.
Eh, eh, eh. To me tambaya ɗin a nan?
Saboda shi ne za
Ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi haƙoƙi ko kuwa
haƙoƙi,
aha, haƙoƙin su iyalanku da suke wuyanku.
haƙoƙin iyalai. Eh,
To na'am, kamar ciyarwa kenan da sauransu.
yawwa, eh, shi ne.
To masha Allah, to mun gode insha Allah Malam insha Malam Bukar Jibrin masu.
Na gode sallah.
To malam, ana bayani dangane da ita Abu Ummu Muhammad nan.
To ita wannan da muke bayani cewa idan jinin nan ba zai iya zama haila ba, sakamakon ita ba ta da ainihin kwanaki da ta saba yi.
Mm. Eh. Mm. Mm. Eh.
To don haka ba ta da kwanaki da ta saba yi, kuma jinin bai zo da siffar jinin haila ba, ta zama istihaza kenan.
Eh. Eh. To na'am.
Wannan istihaza ɗin kuma idan kashi uku ce kamar yadda muka faɗa.
Eh. Mm.
Don haka a nan idan ‘yar kaɗan ce, mecece ‘yar kaɗan?
Mm.
Shine wacce jinin yake ɓata iya cikin abin da aka sa, ita ce ‘yar kaɗan.
Haka ne. Haka ne. Na'am.
Wannan ita duk sanda za ta yi alwala, za ta yi sallah, sai ta yi sabuwar alwala.
Sai ta yi. Haka ne.
Ko kuma idan matsakaiciya, ita ce wacce jinin bayan ya ɓata ciki kuma zai ɓullo waje amma ba zai ɗiga ba.
Mm. Haka ne.
To wannan ita kuma aikinta shine kafin ta yi sallar asuba za ta yi wanka.
Mm. Mm.
Don haka idan za ta yi sallah azahar da la'asar.
Haka ne. Haka ne. To afwan malam, za mu amsa wata tambaya. To Malam Yunusa daga Libya, haka yake suna? Assalamu alaikum.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Yunusa daga Libya, haka ne?
Ya muna laya.
Lafiya alhamdulillah.
Ina da tambaya, malam.
To, na'am.
Ina da tambaya, wai kamar yanzu mu da nan muke Libya.
Na'am.
Muke nan Libya, wai mun bar matanmu da iyalanmu da iyayenmu.
Haka.
Yanzu kamar a tambayar da nake yanzu, kamar wani irin haƙƙi ne gare mu?
Aha. Wane irin haƙƙinsu ne yake a wuyanku wanda ya kamata ku sauke? Haka ne?
Haƙƙin da a?
Wane irin haƙƙinsu ne da yake a wuyanku wanda ya wajaba ku sauke? Haka ne?
Eh, mu nema ne muka wuta, ka gani, mu samu dan abincin da za mu ba su ci.
Haka. Na'am, to mu
Kuma hakkin nake so in ji, hakkin mu a gane ne ba muna da hakki ko mu hakki?
Suna da haƙƙi ko ba su da haƙƙi, ko ku ne kuke da haƙƙi a wuyansu? Ya abun yake?
Muna da haƙƙi a?
Kuna da haƙƙi a wuyansu ko su suna da haƙƙi a wuyanku? Wanne daga ciki?
Muna da haƙƙi a wuyansu ko ba mu haƙƙi?
To na'am. Insha Allah mun gode.
Eh.
Ma'assalam. To, ana bayani dangane da ita mai abin nan, mai matsakaiciya kenan wanda wanka ya wajaba kafin sallar asuba.
Yauwa. To ita matsakaiciya shine kafin ta yi sallar asuba sai ya zamanto ta yi wanka.
Na'am. Mm.
Don haka idan za ta yi sallar azahar da la'asar sai ta haɗa su, sai ta yi wanka, afwan, sai ta yi alwala kafin ta yi su.
Eh. Eh.
Hakanan kafin ta yi magariba da isha wanka ɗaya.
Wanka daidai yake a abun haka ne.
Kafin ta yi magariba da isha shi ma sai ta yi.
Mm. Haka ne.
Amma idan kafin ta yi azahar da la'asar sai jinin ya zo, to sai ta yi wanka sannan za ta yi sallar azahar da la'asar.
Haka. Kamar dai yanda bayani ya gabata.
Hakanan idan kafin ta yi sallar magariba da isha jinin ya zubo, to kafin ta yi sallar sai ta yi wanka kuma ta ƙara da alwala.
Eh. Eh. Haka ne.
Illa iyaka alwalan nan za ta iya yi kafin wankan ko bayan wanka ɗin. To wannan dai a taƙaice kenan irin amsan da za mu ba ta.
Haka ne. Haka ne. Eh, to sai dai kamar misalin tambayar tata, idan ya kasance kamar jinin ya yanke daga kwana 10, to kuma bata sake ganinsa ba sai bayan kwana 30.
Yauwa, in dai ya zo bayan kwana 10 nan har ya kai wannan lokaci kwana 40, to ba jinin isa, ba jinin nifasi ba ne.
Eh, ko kafin kwana. A ma'ana ya yanke.
Na.
Misali daga lahazar da ya zuba ko kuma ya kai kwana 10 sai ya yanke bata sake ganinsa ba sai bayan kwana 40, ma'ana ya ƙara kwana.
Na. Yauwa, sai bayan 40, to yauwa wannan kai tsaye ba jinin haihuwa ba ne.
Na'am. To, afwan.
Yauwa.
Bara mu amsa wannan tambayar. Na'am, assalamu alaikum Malam Harisu daga Aljazair, daga Algeria, haka yake?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To.
Yawwa. Eh. Wai alaikum salam. Malam, muna lafiya.
Alhamdulillah, ya al'amura.
To masha Allah, ya aiki.
To ko me ake tafe da shi?
Ya aiki, muna godiya.
Alhamdulillah, mun gode.
Eh, muna murna ne, muna godiya kan bisa wannan fahimtarwa da kuke ma jama'a.
To. Alhamdulillah. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ubangiji Allah ya saka da alheri.
To amin amin.
Muna godiya.
Amin amin. Mu ma mun gode da wannan abin da kai, da wannan ƙarfafawa da kai mana, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, sai mun sake jinka.
Da godiya.
Insha Allah.
Kuma Ubangiji Allah sa mu ga Ramadan lahiya.
Sai mun sake jin ku. To amin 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 amin. Allah ya karɓi ayyukanmu da za mu yi a wannan wata ɗin.
Insha Allah rabbi.
Mun gode. Na'am. Shi ne abin da muke magana, misali ya zama bata sake ganin shi jini ɗin ba sai kusan bayan kwana 30 a.
Yauwa. To yauwa. Shi yauwa shine maganan da muke.
Na'am.
Matuƙar a cikin daga lokacin da ɗa ya fito aka yi kwana 10 jini bai zo ba, ko ma ya zo ya ɗauke har ya wuce wannan kwanakin sannan ya dawo, to ba sunansa jinin haihuwa ba.
Eh. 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 Idan tana tambaya ya hukuncin sallarta.
Eh, yauwa.
Ma'ana misalin ta kamar tambayan da yake nuna kamar ya ɗauke ne ma kafin kwana 10 ko cikin kwana 10 ba ta sake gani ba sai bayan kusan kamar wata ɗaya haka.
Aha. Yauwa. Yauwa. To yanzu wannan da ta gani kawai za ta lissafta.
Eh.
Yayin da ta ga jini ɗin nan, ƙaddara sau ɗaya ta gani ne, sau biyu ta gani, kwana 3.
Eh. Na'am. To afwan malam, bari mu amsa wannan. To Malam Ayuba daga Libya, haka suna yake? Assalamu alaikum Malam Ayuba.
To ta yanke wannan waya, na'am.
Yauwa.
Eh.
Ibada ko kwana nawa ta gani jinin nan, to za ta lissafa iya kwanakin da ta ga jinin nan shine kawai jinin nifasi ɗinta, jinin haihuwarta.
Eh, eh. Eh. Biki. Haka ne.
Don haka babu sallah a kanta.
Iya wannan kwanaki ɗin.
Yauwa, amma daga nan zuwa gaba sallah tana kanta. Idan ba ta yi ba to za ta rama waɗannan salloli ɗin.
Haka ne. Haka ne. Har zuwa sanda ta sake ganin wani.
Yauwa, yauwa, har zuwa sanda ta sake ganin wannan jini ɗin.
Eh.
Wannan jini ɗin kamar yadda muka faɗa, in tana da adadi lokaci da ta saba yin jini, to in dai zai iya zama jinin haila, to ya zama ya zo a daidai lokacinta kuma bai ƙasa da kwana 3 ba, to hailarta ne a nan, sai ta yi aikin mai haila.
Eh. Eh. Mm. Eh. To wannan wayar da ta yanke ta dawo.
Yauwa.
Malam Yunusa daga Libya, haka ne? Assalamu alaikum Malam Yunusa. To ta sake yanke, na'am.
Yauwa, shine abin da muke faɗa.
Eh. Eh.
To wannan jinin da ta gani bayan kwana 40, in ya zo a lokacin hailarta, lokacin da ta saba yin haila, in tana da shi kuma bai ƙasa da kwana 3 ba, to kaga za ta bar sallah, wannan hailarta kenan.
Eh. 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 Haka. Mm. Haka ne.
In kuma ba ta da lokaci, yana zuwa duk sanda ya ga dama, to in ya zo da sifar jinin haila to hailarta ne, ko ba haka ba?
Mm. Mm. Mhm. Haka ne.
Amma daga wancan jinin duk ibadar da bata yi ba, iya adadin da ta ga jini bayan haihuwarta ƙasa da kwana 10 nan, to shine babu sallah a kanta.
Eh. Eh. Eh.
In azumi ne kuma watan azumi, azumin da ta sha dama mun faɗa za ta rama.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Amma daga baya duk sallar da ta bari za ta rama ta.
Eh. In kuma ta yi shi kenan.
In kuma ta yi shi kenan sallah ta yi.
Haka ne. To zai iya kasancewa kenan mace ta samu kusan kwana 30 ba ta ga jini ba?
Daman shine mun ce shi jinin haihuwa tana iya ma ta ƙi jinin a haihu ɗin ma jinin ya ƙi zuwa.
Zai iya kasancewa haka. Eh, ma'ana kwanakin da aka ɗauka har zuwa wajen kwana 40. To afwan, kafin amsa bari amsa.
Eh, wannan na'am.
Malam Sa'ad daga Libya, haka sunan yake? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Haka sunan yake, Malam Sa'ad daga Libya ko?
Eh, wancan Malam Inusa da ke maka bayani shi ya ke hito shi haɗa maka ga hili ne abin da yake yi, ni ko ne a saurare ne ya ganin magana da shi ke son shi waɗi ya ke hito ga hili ka waɗi da kyau.
To. To. To ya abin yake?
Yana so ne ya ba da fahimta da cewa yana kamar zaman da ake yi nan wani kana ciyar da matarka ciyarwa ta ci, shayarwa da tuwataswa.
Eh. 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 Eh.
Abin da yake son a fayyace mai kamar haƙƙi na arme na sunna da sauransu da abubuwa da yadda sun ka diganci tsakanin mu'amala ta miji da mata da kuma yadda kowa zai kiyaye haƙƙin wani.
Eh. Eh. Haka ne. Abin da yake wajibi.
Ita mace tana da haƙƙi ga namiji, shi ma namiji da haƙƙi ga ita.
Haka.
Kaga kenan yadda kowa zai iya kiyaye ya da haƙƙin wani da zaman amana da kowa, to shi ya to ya baro ta shina nema ya ciyar da ita, ya sha da ita, ya tuwatar da ita, har da wani abin karuwa gaba.
Haka ne. Eh. Eh. Haka haka. To shine.
Eh, shi yake son a bayyana mani, ina saurare ne ni ma nake gani, kuma muna godiya da irin wannan lamurka da ake ba su, kowa ne karuwa da su.
Aha.
Mun gode.
To Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai.
Amin, amin, haka za mu sai mun sake saduwa.
To insha Allah lallai tambayar ta fito, mun gode. To Malam Haruna daga Nijar. Assalamu alaikum Malam Haruna daga Nijar. Haka sunan yake?
Wa alaikum assalam.
Na'am.
Na wuni malam.
Ina gajiya, ya al'amura? Ko me ake tafe da shi?
Na wuni, ya hankuri.
Alhamdulillah. Ko me tambayar ku ko shawara?
Eh, na kira ku dai ne mu gaida ku saboda muna gaban
To.
ba mu da tambaya, muna ga
To. Na'am, muna jin ku.
ƙasa muna du'a'i dai muke so ga ƙasa duka. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali.
Amin, amin. To mun gode insha Allah. Mun gode. Ma to Malam Ayuba daga Nijar. Wata waya ce kenan.
Eh.
Na'am.
Alo?
Hello, muna jin ka. Malam Ayuba, barka da yamma.
Eh, barka malami, muna lafiya.
Alhamdulillah, al'amura. Ko me ake tafe da shi?
Da halimi ya wajen aiki.
Alhamdulillah.
Eh, tambaya ce nake malami, kamar mu da muke nan ƙasar Libya mun da hito ne don mu kare haƙƙin iyalan mu hakan ga da sauransu.
Na'am.
Nake tambaya wai muna da haƙƙi akan jama'o'i wancan na gida hakan ga iyalan mu?
Na'am. To To insha Allah tambayar ta fito, ma'ana haƙƙi dai da yake a wuyanku nasu da kuma haƙƙinku da yake wuyan su naku.
Eh.
Ko? Haka ne tambaya ɗin. Ya za a kiyaye wannan haƙƙoƙi ɗin?
Eh. Eh.
To insha Allah, Allah ya ba da abin da aka fito nema insha Allah. Malam zai yi ƙarin bayani in Allah ya yarda.
To haka.
Mun gode sosai insha Allah.
Eh, haka dai za a to mashi muna jin daɗin wannan abin da kuke.
To alhamdulillah, mun gode, alhamdulillah. Allah ya saka muku da alkhairi. To malam, bayani ya tsitsinke.
To
Muna bayani dangane da abin da ya shafi ita, nake tambaya cewa zai yiwu mace ta samu kusan kwana 30 bata ga jini ba?
shi ne dama abin da muke faɗa.
Eh.
Shi jinin haila ɗin nan ko kuma jinin haihuwa, kamar yadda muka daɗe muka yi bayani, shine jinin haihuwa idan mace ta haihu tana iya yiwuwa ta ga bata ga jinin ba kwata-kwata.
Eh. Na'am. Eh. Eh. Haka.
Amma duk daga haihuwarta, daga lokacin da ɗa ya fito har zuwa kwana 10, matuƙar bata ga jini ba a cikin waɗannan kwanakin, to in ta ga jini bayan kwana 10 wannan ba sunansa jinin haihuwa ba.
Eh. Eh. To ba ta da biki. Jinin haihuwa ba.
Ɗaya kenan. Sannan kuma idan ta ga jinin a cikin 'yan wasu kwanaki da ta haihu, to iyaka wanda ta gani shine jinin haihuwa.
Mhm. To na'am, bari mu amsa waya, gafarta malam. To na'am, Malam Mahmud daga Libya ko? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Mahmud daga Libya.
Alo, salamu alaikum.
Haka suna yake ko?
Alaikum lafiya.
Alhamdulillah.
Alaikum salam, muna shi muna lafiya.
Lafiya alhamdulillah. Ko me ake tafe da shi?
Eh, haka suke. Ya malamin da muka shi bato an kama ya an sake shi.
Na'am.
Malami da an kama da muka shi an kama ya an sake shi.
A Malam Zakzaki kenan, Said Ibrahim Yakubu Al-Zakzaki?
Wanne kenan?
Eh, shi.
A ba a sake shi ba yanzu.
Shi.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Hello.
Na'am. To ba.
To ala ayyi halin shi
Eh, ana bayani kuma idan ya zama na ya haura kwana 10 daga haihuwa bata ga komai ba, zai zama bata da biki, bata da jinin haihuwa.
yauwa ba ta da. To in kuma ta gani ɗan adadin kwanakin da ta gani kwana 1 ne, 2 ne, 3 ne, 4 ne, ƙasa da kwana 10 nan, to shine jinin beƙinta.
Eh. Eh. To shine bikinta.
In ya wuce kwana 10 in tana da al'ada, a haila ce ta ɗauka cewa to wanda ya wuce wannan adadin, misali tana al'ada kwana 7, sai ta ga ta haihu jinin nan har ya wuce kwana 10, sai ta ɗauka cewa wannan kwana 7 shine jinin haihuwarta.
Sai ta ɗora. Eh. To kwana 7 shine jinin haihuwarta.
Amma za ta ɗan ihtiyadi kamar yadda muka faɗa.
Eh.
Me ihtiyadi? Shine cewa duk abin da aka ce mai nifasi kar ta yi, to har zuwa kwana 18 kada ta yi.
Eh. Eh.
Sannan kuma ta aikata abin da aka ce mai istihaza ta aikata.
Haka ne.
Wadan ta yi wannan shine yauwa.
Wannan duk bayani ya gabata.
Amma matuƙar jini ya zo bayan kwana 40 a makarantar Ahlul Baiti kat'an ba jinin haihuwa ba ne.
Eh. Haka ne.
Yauwa.
Kuma za ta rama sallolin da ba ta yi ba bayan kwana 10 zuwa 40.
Yauwa, za ta raga sallolin, yauwa.
In kuma ta yi shi kenan.
Za ta rama sallolin da ba ta yi ba daga lokacin da ta ga jinin nan zuwa ɗaukewarsa in dai ƙasa da kwana 10 ne.
Haka ne.
Yauwa.
To Allah ya saka da alkhairi. Muna fata ita malama ta gamsu da wannan amsa ɗin da aka bata. To abin da ya shafi tambayoyin 'yan uwa wanda suka fito nema daga ƙasar Nijar zuwa ƙasar Libya na haƙƙoƙin da ke wuyansu na iyalinsu ko kuma haƙƙoƙin su da yake wuyan iyalinsu. To ban sani ba za a amsa a wannan lokacin ne ko kuwa abin yake.
To shine kamar dai tunda ya zama ainihin farkon amsa tambayoyin ne, kuma na ga an yi tambayar da yawa kuma duk dai akan magana ɗaya ce.
Eh, akan shi wannan.
To amma duk da dai har ila yau tambayar ba ta zama ainihin haƙiƙanin me ake so a tambaya ɗin ba dai. To amma ala ayyi halin ni dai bisa abin da na fahimta shine cewa shi aure mutum idan yana da mata, sawa'un yana zaune tare da ita ko ya yi tafiya, ai tana nan matarsa, tana nan akan a matsayinta na matarsa.
Eh. Eh. Mm. Mm. Haka ne. Haka ne.
Duk haƙƙoƙin da ya hau kanta nasa to suna nan a kanta. Misali ba za ta fita ba sai da izininsa. Kaga wannan haƙƙi ne a kansa.
Haka. Haka ne. To malam, bari mu amsa wannan waya ɗin. Malam Musa daga Libya, barka da yamma. Assalamu alaikum Malam Musa.
Barka mun da lafiya malami.
Alhamdulillah, ya al'amura, me ake tafe da shi ko?
An gode ma Allah ya amsan gare ku.
Alhamdulillah, muna lafiya.
To
Na'am. Ko Ko me ake tafe da shi gafarta?
Mun gode ma Allah da.
Na'am. Ko me tambaye?
Wata tambaya ta gare mu malami.
To malam, muna jin ku.
Kaman wasu kuɗi ne ake da
Na'am, magana ba ta fitowa.
wasu kuɗi na aka ce wato irin mutanen ga masu tafiya Turai.
To,
Irin kuɗin irin mutanen ga masu tafiya Turai.
eh,
Aka ce in ka samu mutum ana iya baka jaka 10. To, mu yanzu
kamar ya in ka samo mutumin da zai tafi Turai ɗin?
kamar in ka samu mai tafiya ka kawo ana baka jaka 10.
To, eh,
Eh.
na'am.
To aka to ana ce masa kamar kuɗin sun zan halal na ko kuma haram na, muna ɗan tantama bisa ga abun na muna son mu ji ƙarin bayani.
To, shi kuɗin da ake bayarwa ɗin kenan.
Eh.
To mun gode insha Allah.
Eh, madalla, Allah ya taimaka.
Amin, amin, mun gode. To, Malam Haruna daga Misrata. Barka da yamma.
Na'am, tambaya ta shine ina Malam Abdullahi da Allah ina dan ba da shawara ne akan cewa mu muna nan waje ne, abubuwan da suka faru a Husainiya Baqiyatullah.
Na'am. Eh.
Abubuwa da yawa irin dan waƙoƙin da suka faru da Allah ba shawara ce, kamar shawara ba ku dan riƙa sa mana wani abu kaɗan haka alwulaya muna dan gani ba haka.
To, na'am. To, mun gode.
Suna na Haruna Aminu Kazaure daga Libya.
To, insha Allah daga Libya insha Allah za a duba a gani, za a yi magana da wanda abin ya shafa. Mun gode sosai. To gafarta malam.
To shine ana magana yauwa.
Batun haƙoƙin abin nan, na'am. Mm.
Na haka ita matar mutum sawa'un ya yi tafiya ko bai tafiya ba, kaga matuƙar ba rabuwa aka yi ba, tana nan a matsayinsa na matarsa, kuma shi ma yana nan a matsayinsa na mijinta.
Eh. Eh. Haka ne. Haka ne.
Don haka idan duk haƙoƙin da suke kanta, misali na kada ta fita sai da izininsa, kuma ta kare mutuncinta da irin wannan, kaga suna nan a kanta.
Mm. Na'am. Eh. Haka ne.
Hakanan shi ma ciyarwa ta matsayar, sai dai in kuma wata yarjejeniya suka yi cewa a matsayin zai tafiya za ta koma, amma dai ciyarwa matsayin matuƙar tana matarsa, kaga kenan haƙƙinsa ne ya zama ya samar mata mazauni da tufatar da ita da abincin da za ta ci.
Eh. Haka ne. Eh. Da tufatarwa. Haka ne.
Tunda ba ita ce ta rabu da shi ta ƙi yin biyayya ta fita ba, shi ne ya bar ta a gida sai ya tafi nema.
Mm. Shi ya tafi nema. Haka.
Don haka kaga tana nan haƙƙi a matsayin Allahumma, sai dai kuma tunda haƙƙi ne nata, idan wata yarjejeniya suka yi, misali za ta tafi gidajen iyayenta, ba zai ringa mata kaza ba, wannan kuma suka yi yarjejeniya sai ka yarda, wannan wani abu ne daban.
A matsayin matarsa. Haka ne.
Amma dai yin tafiya baya saukar da waɗannan haƙƙoƙi ɗin na a matsayinta na matarsa da kuma a matsayinsa na mijinta.
Nata. Eh. Mhm.
Wannan dai shi fahimta kenan da na ta su waɗannan tambayoyin.
Haka ne.
Illa iyaka idan kuma wata tambaya ce dai sai a
Eh, sun yi bayanin kamar abin da ya shafi sunna ko kuma shi abin da auren ya ɗora a kansa na haƙƙoƙi, abin da ya shafi kusantar iyali.
to kaga wato abin da ya shafi kusantar iyali, kaga tun da ba a kusa da su, kaga ai abu ba zai yiwu ba kenan, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm.
To ala ayyi halin
Haka ne. To, afuwan bari mu amsa wannan. Malam Muhammad Muktar daga Libya. Barka da yamma.
Barka ka dai.
Na'am, ina gajiya. Ko me ake tafe da shi?
Barka ka dai, muna lafiya.
Alhamdulillah.
Lafiya lau wallahi.
Masha Allah.
Eh to, ina da tambaya ne bisa kan
Eh.
haƙƙi na iyaye bayan sun Allah ya amshe rayuwansu.
To. Na'am.
Haƙƙi wanda yake bisa gare ka kai.
To. Haka ne. To insha Allah mun gode. Na'am. To gafarta malam, ana bayani dangane da abin da ya shafi haƙƙi na iyali in aka bar su, na abin da ya shafi auratayya.
yauwa. To kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu gaba ɗaya maza da mata ɗin da kowanne ya kame kansa daga ainihin faɗawa inda ba a sa shi ba.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Misali, ita macen wajibi ne ta kare mutuncinta a matsayinta na mace kuma matar wani, don haka bai halatta ta yi mu'amala da wani namiji ba.
Na'am. Mm.
Haka ne.
Kamar yadda shi ma ya wajaba a kansa ya kame kansa, ko ba haka ba, ga duk matar da babu aure a tsakaninsa da ita.
Eh. Haka. Mhm.
Allahumma kuma sai dai in wani aure ya yi, tunda shi namiji an halatta masa auren mace fiye da ɗaya, ko ba haka ba ne?
A can inda yake. Haka ne. Haka ne.
Ba kada mata suna gida su ce na ce a musu kishiya.
Haka.
To amma dai ala ayyi halin abin da nake faɗa, yauwa, shi namiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta wa namiji auren mace fiye da ɗaya, ko ba haka ba ne?
Abin da Allah ya halatta masa ne. Haka ne. Na'am.
To idan Allah ba shi wani aure ne ya je, kaga wannan wata mas'ala ce daban.
Mm.
Kaga kamar yadda waccan take matarsa, ita ma wannan matarsa ce, amma wajibi ne ya adalci.
Eh. Mhm.
Sannan ita mace kuma bai halatta bai zama na an tafi hakan nan har sama da wata 4 ba a je an biya mata haƙƙinta na zaman aure ba a shari'ance, ko ba haka ba?
Eh. A shari'ance.
To saboda haka kada a je kuma misali, ko da misali yana da, kasan wasu suna irin wannan, sai wani ya auri mace a matar da yake da ita a gida, ko kuma yana da mata biyu sai ya tafi da wata.
Mm.
In ya tafi da wata can sai su je su shantake ta gida ko oho, sai sanda aka dawo mata.
Haka ne.
To lallai tana da haƙƙi, kuma bai yawa, kuma bai halatta a tauye mata haƙƙinta ba.
Mm. Kada ya wuce wata 4. Mhm. Haka ne.
Wannan don haka sai a yi adalci.
Mm.
In lokaci ne za a auna wata kaza ko kwana kaza za a yi da waccan a can, wannan kuma za a dawo wajenta, sai a ringa kiyaye wannan haƙƙoƙi ɗin da sauransu.
Mm.
To wannan
Haka ne. Amma dai na fahimta misali a shari'ance kada a wuce wata 4.
wata 4 hakan nan babu wani abu ya zamanto cewa an rabu da mace ba a kusance ta ba.
Haka ne. To kamar suna batun wajen shekara haka sun je kamar neman abin da za su ci ne, kamar dai larura ce ta fito da su.
To kaga wannan kuma larura ce, wannan larurar wani abu ne daban.
Eh.
Shi ne abin da muka faɗa.
Mhm.
Ita idan wani abu ne tsakaninsu suka yi yarjejeniyan za a zauna haka ta abin nan, kaga wajibi ne ta kame kanta.
In ta sarayar da haƙƙinta. Eh.
Shi ma wajibi ne ya kame kansa.
Haka. Mm.
Amma tun da shi yana da haƙƙin zai iya zama da mace fiye da ɗaya, idan yana da wata macen a can ko ma aure da sauransu, to wajibi ne ya kula da haƙƙin ta gida.
Yana da damar. Haka. Haka ne.
Ko ba haka ba ne? Ya yi adalci a tsakaninsu, kowacce ba ta, in ya zauna da waccan shekara ɗaya, to wannan ma fa ya kula da ita, ita ma ya san yadda zai mata maganin maye mata wancan gurbin da aka yi da wancan.
Haka. Mm. Ta zauna shekara ɗaya.
Ko ba haka ba ne?
Mm.
Dole ne a kula da wannan.
Haka ne. Haka ne.
Na'am.
To masha Allah. To sai abin da ya shafi kamar tambaya ta biyu kan batun kuɗi da ake ba wa mutum in ya kawo mai tafiya Turai.
Okay.
Ma'ana yammacin duniya mutum zai tafi, to akan wanda ya kawo mai tafiya akan ba shi wani abu.
Oh. To abin kamar na so na fahimci, shin sai na ji kamar yana son ya ce shin wani yana son ya tafi masu tafiya Turai ta ɓarauniyar hanya.
To ya kuɗin? Mhm.
Tunda wato ita Libya ta zama wata gada kenan ta tsallakawa Turai ta hanyar ɓarauniyar hanya.
Eh.
Duk da irin haɗura da ainihin muna gani kullum a labarai, za ka ga cewa kullum mutuwa ake ta yi, mutuwa ake ta yi.
Eh, da ke ciki. Mm. Haka wannan hanya.
Sannan da yawa ana zuwa can ɗin kuma ana faɗa cikin mummunar rayuwa.
Subhanallah.
Saboda mutum ya shiga ainihin yana ganin Turai aljanna ce da sauransu, sai ya je na farko ya shiga taɓar, ya jefa kansa cikin halaka, sannan ya je gashi ya je can masifu iri-iri dai da sauransu.
Mm. Subhanallah.
To na ji kamar yana so ya ce kamar wasu ne kenan ake sa su idan sun gano wani zai tafi Turai su kamo shi su kawo hukuma kenan yake nufin, ko kuma a'a waɗanda suke yin fito na mutane idan ka kawo musu mutum zai tafi Turai sai su ba shi lada.
Mm. Shi mai kawowa sai a bashi kuɗi.
Yauwa mai ba shi lada ko yauwa ko yauwa ko kuma yauwa.
Ko kuma ihtimali na uku, shi mai tafiyan ne zai baka kuɗi ka nuna masa hanya.
To shine abin da, amma ala ayyi halin ko ma ta menene idan muka kalli abin, kaga idan muka kalli abin a farko a shari'a, dan mutum zai tafiya wani waje, ko ba haka ba, ka taimaka masa ko kuma ka ɗauke shi ko ka nuna masa hanya, kai masa wani hidima ya biya ka, kaga asali a shari'a babu haramci a wannan.
To, eh. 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 Mm. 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 Mm.
Amma haramcin zai iya biyo baya ne ta wani ɓangare, ta yi zamanto cewa shi idan shi wannan tafiya Turai ɗin misali, Ba a da aminci, ko ba haka ba ne?
Eh. Eh. Mm.
Ba a da aminci, sannan ga yanda ake tafiya ana faɗawa halaka da sauransu.
Yana jefa kai cikin halaka.
Fita yana kawo rashin tsaro a ƙasa, yana kawo abubuwa.
Eh.
To haramcin idan da haramcin ba ta asalin cewa ka kai mutum zai yi tafiya ba.
Da ma salwantar rayuka. Mm.
Mutum zai tafi Turai, ka ɗauke shi ka kai shi ya tafi Turai, asali wannan ba matsala.
Mm.
Amma haramcin zai zo ne ta wannan ɓangaren cewa gashi musamman ma kawo rashin tsaro da salwantar rayuka da wannan, to ta wannan janibin sai haramci ya shigo cewa bai kamata ka bai halatta ka ainihin taimakawa wanda zai je ya kawo rashin tsaro a ƙasa ba, ko kuma a je a jefa ya faɗa cikin ruwa, bai ma san inda zai je ba, bai san wa zai kai shi ba.
Da salwantar rayuka. Ko ya jefa kansa cikin halaka.
Dan na ga wani irin ɗan kwami ake yi na roba, sai a buga masa iska ne ake waye kawai sai a tafi da a bar mutane, shi mai kai mutanen ba zai shiga tare da su ba, sai ya ɗora su akan a hura wa jirgin.
Mm.
Babu dai, wato abin in ka kalle shi abin takaici, yana irin matsalolin da muke fama da su a ƙasashenmu na Afirka. To lallai haramcin zai shigo ta wannan ɓangare ɗin, ɓangaren salwantar rayuka, rashin kawo tsaro, abubuwa iri-iri.
Salwantar rayuka musamman.
To wannan bai halatta a taimaka ta yin wannan abun ba, ballantana ma har a karɓi wani kuɗi ta wannan ɓangare ɗin.
Na'am. Mm.
Amma an salim alin ne babu matsala, ko ba haka ba, tafiya ce halattacciya hanya irin wannan, to ka taimaka wa mutum wannan babu laifi a ciki, kuma har ma ka karɓi wani abu, wannan haƙƙin da kai masa hidima, wannan babu laifi a ciki.
Kamar tafiya hajji. Eh. Eh. Mm. Haka ne. To gashi mun ɗauko abu kuma lokaci ya mana halin nasa. Kusan akwai tambayoyi guda biyu abin da ya shafi ba da shawara na farko abin da ke faruwa, abin da ya faru a Husainiya, kasantuwar shi mai tambaya ɗin irinmu ne duk dai ba a gabanmu aka yi ba, labari muka ji. To in akwai wata hanya da za a samu ya zauna ana nunawa abin da ya faru a Husainiya, to shine yake ba da shawara wanda abin ya shafa insha Allahu za su duba su gani me za a iya yi akan haka. Sai tambaya ta ƙarshe shine abin da ya shafi haƙƙin iyaye. Kamar yadda aka yi bayani akan haƙƙin iyali, to lallai iyaye su ma suna raye akwai haƙƙoƙin ɗa da yake a wuyansu haka. To ban san shi ma ƙila ko sai mu bari zuwa sati mai zuwa saboda yanayin lokaci.
To babu laifi insha Allah.
Na'am. Sai kuma bayanin da aka ɗauko na abin da ya shafi mamaci.
To
Shi ma gashi dai abin ba a kammala ba, muna batun abin da ya shafi talƙini na shaidawa da Allah ɗaya ne da kuma Manzon Rahma Sallallahu Alaihi Wasallama cewa Manzon Allah ne da kuma wilayar a'imma.
na.
To kuma ba a kammala ba dai abin ya zo ƙarshe. To kusan dai masu sauraro a nan za mu ba da haƙuri kuma nan za mu sa aya saboda yanayin lokaci. Insha Allah a mako mai zuwa wayannan abubuwa ɗin da aka yi da tambayoyi da shawarwari da kuma inda muka ɗauko bahasin karatu insha Allah za a ɗora daga inda aka tsaya. A madadin ni mai gabatarwa Abdullah Adam Gaya da shi babban baƙonmu Malam Ibrahim Abdullah Ahmad, muna muku fatan alkhairi da fatan sake saduwa a mako mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.